Wai wanda ya aikin tara wannan shine wai caca ya tara, karta ya tara. Wai ko yan bidiya kuka ce tun da dai izala yake faɗa duk wannan cin mutuncin da yawa annabi da sahabbai da magabata, mu yi shiru mu rufa mashi baya. Da yan izala yake faɗa, ai ko yan izala mun gode wa Allah. Inda duk mai faɗa da sunnar annabi, duk mai faɗa da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, duk mai faɗa da su Imam Bukhari da Muslim, eh, da mu kada yake faɗa, wallahi da mu ake faɗa. Kana taɓa Sahih Bukhari ka taɓa mu, kana taɓa Muslim kai ne ka taɓa mu, kana taɓa sahabbai kai ne ka taɓa mu. Amma alhamdulillah sun fara gogi ganewa, saboda sun fahimci su ma kansu ba ɗan Kala Kato tashi ta riga ta ƙare. Matsiyaci mun masa one blow saboda ko da zana jin cikin su mai cewa ku yi hattara kar ku shiga cikin maganar da ke tsakanin ɗan Kala Kato da za ku faɗa tarkon ƴan izala, tarkon ƴan izala za ku faɗa. Jiwa da na ji shi ya dana cewa ko ba za mu yadda a taɓa Sahihul Bukhari ba, ba za mu yi in za a yi annaqad to ai annaqadu mawdu'i ba naqadu zati ba. Zan ce Allah mun gode. Masu ba mutane masu nan duniya ka an gama da ka, sai dai mun haɗu da kai wajen hisabi. Saboda haka gare da faman zagin yan social media ka, kai ne ka tana da su na musamman. Allah ka gafarta mana. Shi Ubay ibn Ka'ab bayan ya tsufa, bayan ya ne ya tsufa ya makance, ya yi me?
Na'am.
Ya makance.
Ka'ab ibn Malik ko Ubay ibn Ka'ab?
Ka'ab ibn Malik. Ka'ab ibn Malik wanda yake cikin wanda mutane guda uku.
Ibn Malik. Na'am.
Bayan ya tsufa ya makance, ɗansa Abdullahi ibn Ka'ab shi ne yake masa jagora, saboda haka kullum tare suke. Sai shi wato Abdullahi ibn Ka'ab ibn Malik ɗan jagoran sannan ɗansa shi ya baiwa Abdurrahman ibn Abdullahi ibn Ka'ab ibn Malik labari. Ya ce bari faɗa maka labarin da mahaifina ya bani akan abin da ya faru har Qur'ani cewa Allah salasatul ladina kullifu, domin ka gane yadda labarin yake. Shi kuma jikan daga nan ya ba da labari. Yanzu labarin an samu daga wajen wa? Daga wajen jika. Yau gashi ni ma yanzu ina ba da labarin akan membari. So ba ta matsala ce da ka taɓa ganin annabi ko ka taɓa ganin sahabi ko ba ka taɓa ganin sahabi. Wannan shakiyanci ne da rena muku wayo da hankali ne. Mu mutum ya zo na gaba mai faɗi wannan ya isa. Wallahi ko daga Oman yake bai isa ba. Balle wani tittibiri daga kawai. To ku saurara. Ka'ab ibn Malik yana ba da labari. Yace lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a tashi a tafi zuwa yaƙin Tabuka. Zuwa yaƙin Tabuka.
Tabuka.
Yace ba a taɓa samun lokacin da nake cikin wadata kamar wannan lokacin ba. Dan a rayuwata ban taɓa yin abun hawa har guda biyu ba sai a wannan lokacin. Kaga wanda yake da abun hawa guda biyu a lokacin da mutane 10 abun hawa ɗaya ake ba su, ai shi ke da halin zuwa jihadi. Yace kuma lafiya ta ƙalau. Yace sai dai ana tsananin zafin rana, ga inuwa ta yi sanyi a Madina, ga 'ya'yan itace kuma a lokacin da ake samu su. Ba lokacin da ke daɗi kamar ka zauna cikin iyali, kuna cikin gida ƙarƙashin bishiya, an kawo 'ya'yan itatuwa kuna taɓawa, ana hira, ana lokacin da ake samun natsuwa da kwanciyar hankali. Sai kuma lokacin aka kira zuwa jihadi. Ya ce a raina ne ta sakawa, anya zan je jihadin nan ko kuma zan je ba, kai bari dai daure in je. Ya ce ƙarshe dai ban gagare wani shiri. Ya ce na san da ina son yin shirin da na yi.
Allah.
Haka ne ta shiririta ne ta shiririta har aka ce fa gobe annabi zai fita tare da sahabbai. Na ce Allah ya kai mu.
In ya fita ai tawagar tana da yawa, kamin su yi nisa zan iya shiryawa in bi su in same su. Har aka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita. Yace ya fita da runduna mai yawan jama'a. Na kalli yawan jama'a nace to wannan ai babu yadda annabi ma zai gane na je ko ban je ba. Saboda wannan sai kaga sai zaman shi a gida. Har annabi da sahabbai suka yi nisa. Yace bayan sun yi nisa yadda ba zan iya bin su ba, sai ko bakin ciki ya zo mu. Ni kuma wani tsautsayi ya hau kai na annabi fita jihadi ban bi shi ba. Ya ce ba abin da ke ƙara min bakin ciki na fita waje. Da na fita yana zagayawa cikin gari, duk namijin da na haɗu da shi to ko dai gurgu ko makaho ko wani tsoho mara lafiya, ya ce ko kuma an ga mutum mai ƙarfi amma bai je ba, to wanda dama da ni da sahabbai duka mun san wannan ƙasar gumin munafiki ne, irin su kaɗai nake gani a cikin gari. Ya ce wannan ya ƙara tada mu hankali. Na ce to amma kaddara ta riga fata. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bai tuntubi labarin Ka'ab ibn Malik ba har aka isa Tabuka. Ranar annabi yana zaune cikin jama'a a Tabuka, sai ka kalli mutane ce ma za fa'ala Ka'ab ibn Malik, ina labarin Ka'ab ibn Malik, ya taho ko bai taho ba? Nan take wani mutum ɗan ƙabilar Banu Salima sai ce ya Rasulallah, habasahu burdahu wa nazar ila infaihi. Ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, bargunan sa guda biyu su suka na shi fitowa, waɗanda yake ɗan rufuwa haka, saboda Ka'ab ibn Malik matan shi biyu, wato ya zauna cikin mata da ya sa bai fitowa.
Na'am.
Sai dai shado yana kallon gefen sa da nan gefen nasa in yana gyara rigarsa. Nan take wani sahabi ya miƙe ya ce ƙarya kake yi ya Rasulullah, wallahi ma alimna alaihi illa alkhair. Ba mu san komai akan Ka'ab ibn Malik ba sai alheri. In dai kaga bai zo ba to ba za a rasa larura ba. Annabi Muhammad Ka'ab ya ce bakin ciki bai lulluɓe ni ba sai da aka ce ga annabi nan yana dawowa tare da sahabbai. Ya ce a lokacin da ji bakin cikin duniya gaba ɗaya ya dawo kaina. Aka ce annabi buga nan ya shigo gari. Ka'ab ya ce al'adar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam in ya shigo gari yakan fara ne da masallaci. Da ya dawo daga yaƙi in ya shigo ba gida yake nufa ba. Ina yake nufa?
Masallaci.
Masallaci yake nufa. Sai ya alwala, sai ya sallar nafila raka'a biyu. Bayan ya yi sallar nafila raka'a biyu, sannan sai ya zauna. A zo ana ta taya shi farin ciki na murnar nasara da aka samu. Ana masa jajen waɗanda suka rasa da rayuwarsu.
Aka rasa.
Ya ce to manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan zama a masallaci, ni ma na tashi na samu munafikai. Ya ce munafikai da musu je yaƙin ba mutum 80 da wani abu, mutum 80 da wani abu da ba su je yaƙin ba. To waya za ka samu wannan information ɗin idan baka yadda sunna ita ke taimakawa wajen a gane ma'anar ayoyin Qur'ani? Shikenan. Ya ce ni ma sai na ce, ya ce ina isa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hango ni, ya ce ka abu matso daga kusa. Ya ce na matso, zuciya tana dukan uku. Na zo na zauna gaban sa. Annabi ya kalli ya ce ya ka ya aka yi baka je yaƙi ba? Wata zuciya ta ce na kwantara masa ƙarya yadda munafukai suka yi, tunda a gabana sun masa ƙarya, na san ƙarya suke yi. Annabi kuma ya ce mun karɓi uzurinku, Allah ya gafarta maka, ta shiga. Ka bai ce zuciya ta ce kai ba zan yi wa annabi ƙarya ba. Ka bai ce sai na ce ya Rasulullah, da gaban wani sarki na zauna cikin sarakunan duniya, ya ce wallahi da na san ƙaryar da zan mashi in kare kaina, Ya ce fa gani uditu jadalan, ya Rasulullah, ka san Allah ya bani, na iya wa bakina, na iya bayani da za a gamsu da shi. Annabi ce ƙwarai da gaske. Ya ce to amma ya Rasulullah, ka fi ƙarfin yi ƙarya a gaban ka, saboda ina iya yi maka ƙarya yanzu ka yadda da ni, gobe Allah ya turo mala'ika Jibril ya gaya maka abin da ke cikin zuciyata cewa ƙarya na maka, ya Rasulullah, daga nan ka tsane ni. Ya ce ban taɓa samun dama da ya kamata a je yaƙi da ni kamar wannan dama. Annabi ya ce ai na ji cewa ishtaraita zahar, ka sayi abun hawa. Na ce ya Rasulullah, har guda biyu nake da su, ina da abin da zan bar iyalaina, ina da abin da zan riƙe guzuri in taho. Amma Rasulullah, wasu wasi da shaitan shi ya danne ni na kasa fita, ba fita tare da kai. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kalle ni ce to kai ka faɗi gaskiya, tun da ka faɗi gaskiya to tashi ka tafi har sai Allah ya hukunci a kanka. Ya ce na tashi na tsallaka na fita. Mutane na yi gabo da Bani Salima suka biyo ni da gudu, suka ce me yasa baka ba annabi uzuri ba? Baka ga annabi ya karɓi uzurin su har cewa yake Allah ya yafe muku? Istighfar da manzo Allah guda ɗaya ya fi ƙarfin duk zunubanka, ba ma rashin zuwa kawai ba. Yace ba su bushe ba suna ziga ni har sai da sake komawa wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya kaina amma sai da tambaye su, akwai wani da irin haka ta same shi? Suka ce akwai mutane guda biyu, su ma sun gaya wa annabi gaskiya kamar yadda kamar suna da hali amma ba su je ba. Annabi kuma ya gaya musu irin abin da ya gaya maka, ya ce su tashi da su ta sai Allah ya hukunci a kansu. Ka ce sai na tambaya da wane ne da wane ne, sai suka ce mun akwai Hilal ibn Umayya, akwai Murara ibn Rabi'. Idan ka hada da Ka'ab sun zama mutum nawa? Su ne a salasatul lazina kullu. Bayan za ka san su waye ne sai ka dawo hadisi na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kai ka tabbata da gara gata. Ina za ka samu wannan detail da information da shi zai ƙara nuna maka ma'anonin waɗannan ayoyin da su yi tasiri a jikinka? Sai ka shiga sunna da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi Gaskiya ne.
Ba wani sakare dan dagaji jahili ne wai zai zauna kawai kujera annabi tare bayanin da ya ne kansa. Yace da aka faɗa mu wannan guda biyu sai na ji hankali na ya kwanta dan na san su. Yace mutane da guda biyu nagartattu masu addini kuma shahida Badar, dukkan su da su aka yaƙin Badar. Yace daga jin wannan sai na ce to wallahi ba zan koma ba, na yarda duk kaddara da Allah ya tashi kaddara ba, ni dai na faɗi gaskiya. Idan za ka faɗi faɗi gaskiya ko kuma ta ka ja maka ka biya. Sai mu gode Allah shi ɗaya dan shi ne sarkin gaskiya. Ka'ab ya ce annabi ya ba mutane umarni kar kowa ya ƙara magana da mu. Ya ce wallahi akan wannan sai da kwana 40 su biyun kan ba su iya fita, dattawa da dama suna gida sai kuka. Ni da yake ni ne saurayi, ya ce zan fita in zagaye kasuwa, duk wanda na gani sai na yi masa sallama. Ya ce amma wallahi ban taɓa samun sahabin da ya samu sallama ba, saboda annabi ya ce a ƙaurace masa. Ku ji biyayyar sahabbai ga Annabi Muhammad. Ba wai ba su son shi ba, suna ƙaunar shi, amma uwata da ubana fansa ne a gare ka ya Rasulullah. Ya ce in lokacin sallah ya zan je masallaci ne sallah. Idan na kammala sallah, ya ce zan je wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam masallaci in ce assalamu alayka ya Rasulullah. Ya ce sai rinka faɗa a cikin raina, hal harraka shafataihi, shin annabi ya dan motsa labansa ko da a ɓoye ya samu sallama? Ya ce ba zan ga wata alama da ko da a ɓoye annabi ya samu sallama ba. Ya ce sai in koma gefe manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai da sallar nafila sai in dawo gida. Ya ce nan da abin yayi mun tsanani, akwai kozin muraza nawa dan babana shi ne Katada na da shi ne ke gudanar da katanga.
Na je na same shi, na ce masa assalamu alaika, amincin Allah ya tabbata a gare ka. Ya ce fa wallahi ma radda alayya salam. Daga ni sai shi sai Ubangiji bai ce, amma da bai an samu sallama. Na ce ya Katara, unshiduka billah, na haɗa ka da girman Allah, shin ka san ina san Allah da manzansa? Ya shiru. Na ƙara cewa ina haɗa ka da Allah, ka yarda ina son Allah da manzansa? Ya shiru. Na fashe da kuka, na ce na haɗa ka da girman Allah, ka yarda ina son Allah da manzansa? Sai kalle ne ce Allahu wa rasuluhu a'lam. Full stop. Ku ji wata busasshiyar amsa. Allah da manzansa suka sani, shi kenan, ba ka da ya ƙara. Ya ce tun daga nan na fashe da kuka, na sake tsallako katanga, na tafi gida kuka nake. Washe gari na shiga kasuwa, sai ga wani dogarin sarkin Gassa akan doki yana tambaya ina Ka'ab Malik. Sai aka kwatanta masa ne, sai zo ya same kai ne Ka'ab ibn Malik? Ya ce sarkin Gassan wani babban sarki ne, shi ne ya aiko ni zuwa wajenka. Sai ɗauko wasiƙa sai bashi. Yana buɗawa sai ga abin da ya rubuta: laqad sami'na anna sahibaka qad jafaka falhaq bina wasik. Abin da ke rubuce a wasiƙa kenan. Mun ji abokinka, ma'ana Annabi Muhammad, ya fara jafa'i, ya sa an watsar da kai, ba mai kulawa da kai. To Allah bai kuntata maka ba, ta suka zo inda muke. Duk abin da ake dan adam ke buƙata na yalwar duniya za mu baka. Za mu baka gida, mu baka abun hawa, in kasuwanci kake so mu baka jari, in aure kake so mu baka mata, duk abin da kake so a duniya za mu baka. Kuma ka muna da capacity da za mu yi wannan. Yace ina karanta wannan wasiƙa sai na ƙara fashewa da kuka. Na ce ina cikin wata jarabawa bata ƙare ba, ga wata sabuwar jarabawa. Yace na rinka gudu da zo inda matata ke toye waina, a nan na sa wannan wasiƙa na ƙona ta.
Wannan mai wasiƙan musulmi ne sa?
Ba musulmi ba da sarki ne cikin sarakuna na ƙasar. Ai idan ba ku manta ba, lokacin da aka je aka samu Sayyidina Umar cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya karɓi rayuwarsa, aka ce babban lamari ya faru. Ai sai da tambaya ce gasar ne ta faɗo mana da yaƙi, saboda suna daga cikin wanda ake gani jarumai kuma suna da ƙarfi da suna iya zuwa su ci Madina da yaƙi. Aka ce masa abin da ya faru ya fi wannan girma. Shikenan kafin ce washe gari sai ga ɗan aika ya zo, aka yi sallama na fito, na gan shi daga na san shi sahabi ne. Mai ke tafe da kai? Ce annabi ne ya aiko da wajenka. Ya ce alhamdulillah. Annabi ya yafe mun ne? Suka ce a annabi ya ce a gaya maka matar ka ma ta bar gidanta koma gidansu. Matar ka ma ba yadda ka zauna da ita ba. Ka ji jarabawa a testin imaninsa. Nan take ya shiga cikin gida ya ce to ke annabi ya ce ki bar gidan ki koma gidan ku. Sadaka tare naki naki kai tuwa zai maka abinci. Shi ma ki magana abinci, annabi ya ce ki tafi gidan ku, dole ki ta zata za ta tafi, aka bar shi kadai. Matar Hilal ibn Umayya ta je ta samu manzo ta ce ya Rasulullah, Hilal ga ya dattijo bai da mai kula da shi, ba kowa. Inda tafi da bashi lamarin sa zai yi muni da yawa ya Rasulullah, da waya iya rayuwa. Sai manzo Allah ya ce to na baki izini ki je ki zauna ki masa hidima, amma kada ya kusance ki. Ta ce ya Rasulullah, kada ya kusance ni, wa yake maganar kusanta ta? Tun daga nan da wannan abin ya faru yau sama da kwana 40 bai taɓa kwanciya kan gado ba, inda yake zaune nan yake kuka har yau. Ba taɓa ganin mace yake ba ya Rasulullah. Aka ce to je ki zauna. Yace sai da muka ƙara kwana 10, 40 ga kwana 10, kwana nawa? Yace sai da Madina ta zama kaman garin da ba san shi ba.
In shiga gari in zagaya in dawo, ban samu mutum ɗaya da zai yi sallama da shi ba. Shi ne hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat wa daqat alaihim anfusuhum wa zannu an la malja'a min Allah illa ilayhi.
bima rahabat
Allah ya ce thumma taba alaihim, sannan Allah ya karɓi tubansu. Ranar bayan sallah asuba sai ga waɗannan ayoyin an saukar da su. Allah ya karɓi tuban waɗannan mutane guda uku. Annabi Muhammad ya miƙe a masallaci cikin murna da farin ciki, ya ce ‘yan uwanmu guda uku Allah ya karɓi tubansu, ya turo Jibrilu da ayoyi.
sallallahu alaihi wasallam
Manzon Allah ya karanta waɗannan ayoyi. Daga nan sahabbai suka ɗauki dawakai, kowa na gudu ya riga isa gidan ɗaya daga cikin waɗannan bayan Allah ya musu albishi. Wani sahabin da ga doki ba gudunsa ɓata lokaci ne, kan dutsen bayan masallacin Annabi ya hau, ya riƙa karantawa da ƙarfi, ya wane, ya wane, ya wane, Allah ya karɓi tuban ku, ku murna. Wanda ya so gidan Ka'ab yana zuwa ya masa sallama. Ka'ab ya fito ya ce Allah ya karɓi tubanka. Waye ba da labarin ce zuwa Annabi ya sanar a masallaci. Ka'ab ya ce rigar da nake sanye da ita da wando da nake sanye da ita, nace jira ni ina zuwa. Na shiga makwabta na karɓo aron riga da wando, da wanda nake sanye da su duk duniya su kare na mallaka. Na sa rigar aro wayanda na wanda na ne su a cikin na ba wannan bawa Allah, na ce ga wannan goron albishin da ka zo mun da shi. Ya ce da na mallaki duniya gaba da ta yau da na baka ita a matsayin goron albishi. Da riga aro ya tafi wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce ina shiga, sahabbai suke ta tasowa, suka tada, aka zo aka karbo shi, aka shigo da shi. Shi na samu manzon Allah na murmushi. Ka'ab ya ce idan annabi yana murmushi fuskarsa ta kan rinƙa yin wani irin ƙyalƙyali, sai ka rantse da Allah farin wata ne aka bantaro, saboda hasken fuskar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi
Ya ce ya Ka'ab, abshir bi afdal yawmin منذ أن ولدتك أمك, أبشر بأفضل يوم مر عليك منذ أن ولدتك أمك. Kayi murna da dare mafi alheri, rana mafi alheri da ta shuɗe a kanka tun daga ran da mahaifiyarka ta haife ka, baka taɓa ganin rana ma alheri kamar wannan ranar ba. Ka bai miƙe ce ya Rasulullah, kai ne ka yafe muku, Allah ne ya yafe maka? Ya ce yafe muku da aka yi daga Ubangiji ya fiye ta zo ba daga wajena ne ta zo ba. Allah ya ce ka yafe mana, ka sanar da mu ka ya yafe mana. Ya ce an wuce wannan. Ayoyi ya saukar na Ƙur'ani ɗauke da labarin ku da yafiyar ku, a yi ta karanta su a masallatai har ranar tashin alƙiyama. Ka bai miƙe ce ya Rasulallah, ba komai yasa na samu wannan gata a wajen Allah ba sai gaskiya da na tsaya na faɗa. Ya ce ya Rasulallah, na maka alƙawari yana daga cikin tubata daga yau haɗin ban duniya ban ƙara yin ƙarya, ko kashe ni za a gaskiya zan faɗa, dan na ga ranar gaskiya. Ya ce ya Rasulallah, duk abin da na mallaka a duniya ko menene, ya Rasulallah, na ba da shi fi sabilillah. Manzo Allah ya ce ba sai ka kyauta da duk abin da ka ba da fi sabilillah ba, kamar wani abu. Ya ce ya Rasulallah, to rabona na yaƙin kai bara da ban riga na karɓa ba, to ya Rasulallah na yadda zan riƙe, amma tun da shi duk abin da nawa ne na ba da shi fi sabilillah. Kada kuma ta Ka'ab ibn Malik, duk yaƙin da annabi yayi a tarihin manzon Allah ba taɓa samun yaƙin da bai je ba, ba taɓa samu ba. Duk yaƙin da manzon Allah yayi sallallahu alaihi wasallam, yaƙi ne kawai Ka'ab bai taɓa zuwa ba, shine yaƙin Badar.
sallallahu alaihi
Shi kuma yaƙin Badar ba a zargi kowa wasu ba da ba an fita dan a yaƙi ba ne, an fita tare iri ne, ba yaƙi aka je ba.
Na'am.
Daga can da abin ya rikide ya koma mai yaƙi, shi yasa Allah bai zargi duk wanda bai je yaƙin Badar ba. Ya ce yaƙin Badar kuma da na rasa, akwai abin da na samu da nake gani a wajena ya maye mun gurbin yaƙin Badar, na ma fi son shi fiye da yaƙin Badar. Menene wannan? Ya ce shine mutanen Madina da muka je a ɓoye Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, muka yi masa mubaya'a tun kamin annabi ya hijira daga Makka zuwa Madina, cikin wani dare mai hatsarin gaske. Har sai da Umar ya bar duniya yana ba da labarin wannan daren da yanayin yadda aka yi mubaya'a. Ya ce to ina wurin aka yi, da Allah bai bani Badar ba ya bani wannan. Daga ranar kuma ne alƙawari ba yaƙin da annabi zai ƙara fita ba tare da ni ba. Shine wa ala salasati allazina kullifu hatta idza daqat alaihim al-ardu bima rahabat wa daqat alaihim anfusuhum wa zannu an la malja'a min Allah illa ilayhi thumma taba alaihim Liyatubu inna Allah bihim Inna Allah huwa tawwabur rahim.
liyatubu. Inna Allah huwa tawwabur rahim.
Lalle Allah shine mai yawan karɓar tuba, sannan shine mai jin kai. Allah ya gafarta mana.
Amin.
Dan ƙara ƙato da yake wannan ayar ta mamangare ka, to za mu aje ɗaurayar tambaya ta gaba zuwa darasi na gobe, tunda na fahimci wannan ayar ta maka wan bulo saman dai. Eh, ka samu ƙarin tambaya a yau. Eh, ka faɗa mana da za mu san su wane ne salasatul ladina kullu idan ba dawo hadisi ba. Ko ƙarya su ne duka ma babu su, ka ƙarya ma baka yadda ta ba, ka ƙarya ta babu a salasati.
Bonus question.
Eh, ita wannan bonus question ce. Allah ka raba mana sharrin nan kala gato. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.